حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
Ka fahimci wannan? Sannan abu na biyu, malamai suna cewa yana da zafin rai a ɗabi'arsa dama. Ina da faɗa a ɗabi'arsa. Duk wa'annan suka haɗu, domin abin mamaki dan yayi faɗa. Shi isa in ka koma tarjamarsa a cikin littafin Albidaya wan Nihaya, in ka koma tarjamarsa a cikin littafin Albidaya wan Nihaya, za ka tarar Ibnu Kafir da ya zo maganar yana da zafi, sai ya ce Ibnu Hazmin yana da zafi dangane da waɗanda suka saba wa ingantattun hadisai. Kaga shi a ina yake zafin? An saba wa Allah da manzon Allah, anan yake zafi. Shi isa ni fahimtar da nemar ko a Muhalla za ga koyaya duk rashin ingancin hadisin da kaka a matsayin hujja, za ga baya wani zafi, zai yi bayanin yana hadisin bai inganta ba saboda matsala kaza da kaza da kaza da kaza. A inda ike zafi, ya faɗi aya, ya faɗi hadisi kunnaci. Kuma mu yanzu a littafi muke kallo, ba mu ma san zagin da cin mutuncin da su suka yi mar ba, ya zo shi kuma yake wannan raddin. Amma kawai sai ka samu wani mara mutunci ya zo yana zagin Ibn Hazm. Duk da wani lokacin gada suka yi, mu ci gaba ku ji. Sai ice malamin, ice fatamala alaihi ulama waqtihi. Fatamala sai suka haɗe kai alaihi a kansa ulama waqtihi, malaman zamaninsa. Ko ba gane ba? Saboda ya saba musu sai suka haɗe mar kai da cutarwa da zagi da sharri a wajen shugabanni. Wa ajma'u ala tadlilihi, suka haɗa kai gaba ɗayansu suka ce ma ya ɓata, ma ɓatacce ne. Bari na yi muku misali ga da marigayi Dr. Idris. Ba haka aka yi mar ba? Malaman garinsu da ba na garinsu ba ma gaba ɗaya suka haɗa kai suka tsane shi, suka nuna ɓatacce ne, aka ringa ma sharri. Kun da ji duk a bakinsa. Aka nemi rayuwarsa, aka kulle shi, ya yi hijira, ya yi kaza, aka ringa man makirci. Yanzu Allah duk sai ka ce wai duk wai kar ya yi fushi, kai ya zama mai zafin rai. To yanzu wannan Dr. Idris ɗin, da a ce a zamani ne da babu kayan rekodin, babu social media, ba komai, wa'annan malaman da suka haɗa kai suka cutar da shi su ne suka yi bayanin waye shi a cikin littattafansu. Da Allah in 'yan baya sun zo wani kallo za su yi mar? Mutumin banza, ɓatacce. Ka gane? To yawancin wa'ancan da suke zagin Ibn Hazmin haka aka gaya musu. Tun daga kun kuma wa'annan malaman zamanin nasa ne, wa'anda malam ya ce fatamala alaihi ulama'u waqtihi wa ajma'u ala tadlilihi wa hazzaru salatinahum, suka ringa jan kunnan sarakunan zamaninsu min fitnatihi, wai daga fitinar Ibn Hazm. Sai a je a gaya sarki wannan faɓatacce ne, in ka bar shi kaza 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 kaza. Ya ƙwarai kuwa malam sosai. Na'am. Na'am.
Eh, haka ne.
Sai an ambaci wani malami ya ce shi ma akwai tarjamarsa da wani malami ya ce mutumin kirki, amma mutane ba su kushe ba sai da suka sa ɗabi'a suka zama mai.
Ƙwarai kuwa, sosai mana malam, sosai. Kaga malam Awwal Albani Zaria ma, kaga shi ma haka aka yi masa, suka haɗa kai a kansa, suka nuna ai ɓatacce ne, wai ya ma zagi fiƙihu, wai ya ce haramun ne karantar da fiƙihu, aka kai ƙara wajen sarakuna, ku kiyaye wannan fa fitinar mutumin nan, kaza kaza, haka fa. Haka. Ana tare da ni kuwa? Mun yi tsallake? Eh, mun yi tsallake. Kama yadhkuru al-mu'arrikhuna jur'atahu ala taqti'ati a'lamil ulama wa ta'anu fihim, da suka dangane da su ɗin, bilisanin, da wani harshe, kana huwa wa sayful Hajjaj bin Yusuf shaqiqain. Suka ce da harshen Ibn Hazm da takobin Hajjaj ‘yan biyu ne. ‘Yan biyu ne. To amma ka gani a fahimta ta, ita kanta takobin Hajjaj ɗin da yawan guraren da ake cewa ta yi zalunci, ba ta yi zalunci ba, adalci ta yi. Ka san su mutane suna so wai in sun yi abu a ɗaga musu ƙafa. Wanda baya ɗaga ƙafa keke da keke, to za a ringa cewa ba shi da kirki, ya cika matsawa. To in ka bibici Hajjaj da yawan gurare, kawai ƙafa ce bai ɗaga ba. Ya mu'amalance ka da adalci, kayi kaza ya ma, ba ruwansa. Shine matsalarsa. Shi isa nakan ce mutum kafin yi magana akan Hajjaj, akwai wani rubutu mai kyau da ɗaya daga cikin dakatira suka yi, sunansa Al-Hajjaj bin Yusuf Saqafi Al-Muftara Alai. Ka karanta shi tukun kafin ka zagi Hajjaj. Mu ci gaba.
Ko mai shago kaji an ce mai
Eh, ƙwarai kuwa, bai yadda ku cuce su ba kenan. Eh. Wa nahau awamahu, suka hana gama garin mutane aniddunuwu ilaihi, daga kusantarsa, wal akhdhi anhu, da ɗaukan ilimi a wajensa. Suka hana ɗalibai zuwa gurin da Allah wannan malamin nan Dr. Idris da muke buga misali da shi bai faɗa ba, ana hana ɗalibai zuwa gurinsa, ana kaza. Idan ka je gurinsa ma kai ka je. Eh. To wannan kuma wataƙila wani zai iya tambayar ka, me yasa Ibn Hazm ba shi da ɗalibai da yawa? Sai ka ce ga abin da aka yi mar makirci, rayuwar wani yankinta a prison, wani yankinta a gudun hijira, faɗa an haɗa shi faɗa da shugabanni, an hana ɗalibai ma zuwa majalisinsa. Shine dalili. Amma duk da haka fa akwai ɗaliban da la yakhafuna laumata la'im, suna mazhabin Ibn Hazm. Kuma malaman tarihi suka ce in kuma ka kwatanta su da ɗaliban da ba su ba kuma za ka ga malam babu haɗi. Eh. Eh. Ba dai ba sai a dai ɗan taɓa dai tsaka tsakiya. Ai man magana. To mu ci gaba, mu ɗan ja. Malam ya ce fata'arrada bidhalika li sukhtil wilati, sai ya gamu da fushin sarakuna saboda wannan abu. Fa'amilu ala idha'ihi, da Allah ka kalla. Fa'amilu, suka yi aiki, suka yi faɗi tashi ala idha'ihi wajen cutar da shi, wa ibadihi, da korarsa, wa nafihi, wa ibadihi, da nesantar da shi, wa nafihi, da korarsa, wa muharabati kutubihi wa tamziqiha, Da ƙin littattafansa da ma yayyaga su da ƙona su. Har yanzu za ka ji, har yanzu akwai malaman da za ka ji suna ce ma wai karkarin ka karanta ba littattafan Ibn Hazmin, yana koya rashin kunya da zafin kaza da kaza kaza. Kuma alhamdulillah sai ga mu da muke karanta littattafan Ibn Hazmin din, sai ka bibice mu, sai ga ba mu taɓa sa wani malami a gaba muna man rashin kunya ba. Wa'anda kuma ba sa karantawar su kuma sun sa malam wani sun man rashin kunya, sun sa malam wani sun man rashin kunya, sun sa malam wani sun man rashin kunya. Ko ba ku gane ba ne? Allah ya saka ba da alkhairi. Yawanci wallahi sunan littattafan suke ji, ba su san su ba. Eh? To alfasulun ma a gurinmu suka ji. Kamar me? A wanda maganar ana zalunci ne a cikinta. Ana akwai ta maganar, amma ana zalunci a cikinta. Akwai wani da ake cewa mai ɓaruta. Alƙarmawi ya yi ɓamɓara masa, ya ce in za ka auri mace za ka iya ta buɗe ma farjinta ka duba. Sai aka yi marca, sai mai ɓaruta ya zo zai ba shi kariya, sai ya ce ai Ibnu Hazmin ne ya faɗa. Wannan ƙarya ike yi. Abinda Ibnu Hazmin ya faɗa shine a fage na annazuru ilal makhtuba, kallon matar da za ka aura, za ka iya ganin komai a jikinta in banda gaba da baya, in banda farjinta da duburarta. Kaga kenan wannan tsiraicin in banda su. Shi kuma Ƙarmawi cewa yi su ɗin ma za a buɗe a gani. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma Ibnu Hazmin ba fa shi ya fara wannan maganar ba, ana rawaito ta daga wajen Imamu Ahmad ma. To a zagi Imamu Ahmad ma, amma Ibnu Hazmin aka raina. Sannan kuma su abin da suka kalla suka yi wannan maganar, sakin zance da annabi ya naka kalli wadda za ka aura don ka ga abin da zai ja ka gare ta. Annabi bai ce kalli kaza kar ka kalli kaza ba. Saboda haka kawai suka ce za ka kalli ko'ina. Inda suka tare ma nassoshi ne da su suka tare. Banda Imamu Ahmad, akwai sauran malamai da suka yi irin maganar, ba Ibnu Hazmin kaɗai ba, kuma ba Zahiriya kaɗai ba. In ka koma nan a kurkusa ma, in su jakai ne jahilai, ko shi wannan mai ɓarotan da zan man raddi, sai na gama wannan baƙin jahilin mahaukaci ma, me zan zauna ina ma ɓata kaina lokaci a kansa, na rabu da shi. Yanzu ma ga ba dan ka kawo maganar ba, ai ni ba ni da shirin na yi wannan, na yi magana. Ya zo kana jin yanda ya faɗa da reference a wani waje ya gani kawai ya karanto ya faɗo ma reference ɗin gurin. Na rantse ma bai taɓa buɗe Muhalla ba kawai haka, ba lallai ne ya kafara. Sannan maganganun da kake cewa ana kawowa a ji su kaza kaza, ai ta magana in aka kawo ta, kar ka damu da cewa ka taɓa ji baka taɓa ji ba, me dalilin mai magana. Duk girman magana ta daina wani tayan ma da hankali a musulunci, kaza ya ce, me dalilinsa? Masailin nawa ne da wani malami na ya gaya min, ya ce daga cikin mizar littafin Almuhalla, mas'alar da za ka tarar da fuqaha'u duk ba su tattauna ta ba, za ka je ka tarar Ibnu Hazmin ya tattauna ta, yayi bayanin ta. To kun je kuna ta yawo a cikin ɗan alarinku da risala, ba dole ku ji wani abu sabo ba kaman na? Eh.
To kaji.
Ya ce Dawud Zahiri ce ciki wannan ya ce su kuma akwai wanda suka ce inda nama
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Duk inda nama yake za a kalla. To ina ne ba nama? To kaga kenan ashe ba maganar wa bace ba. Ba maganar Ibn Hazmin bace. Na? A'a, ai mu ba zama muka yi musu hukunci ba. Mu dai muna gaya muku ne. Yanzu akwai wani lokacin corona lockdown. Ka san in an je gurin Allah za a sha kallo. An yi jahilci, an yi tafka tafka a corona. Wai a zo, wai an hana sallar juma'a, wai ranar juma'a, wai 'yan unguwa su zo su taru a masallaci, wai a yi jam'i a yi sallar azahar. In ba baƙin jahilci ba, me zai sa a yi wannan abu? Muka tattauna da wani, na ce mar kai sallar juma'a ko mutum biyu, ku biyu dole ku yi sallar juma'a, kuma ta yi. Kaza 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 kaza, ai Ibn Hazmin ma da ya faɗa ba shi da magabaci. Misali nake baka, wai shi ya fara maganar, sai na ce ba haka ba ne, shine ra'ayin Ibrahimun Nakhai. Sai ya yi shiru. So nake nuna ma da an ce Ibn Hazmin ya ce, sai a tafi cai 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 cai, ba za a ma saurari wai me hujjarsa, wai wani ya faɗa bayan shi daga ina ya ɗauko, a ba a yi. Shi aka nuna musu malam, gaskiya ga faɗa malam Mubashir, abinda aka faɗa yawwa, akan ana cewa Ibn Hazmin to za a kawo wani shashasha, wani mushirmaci haka kawai. Eh. Ƙwarai kuwa. To ai kai wani abu ma da zaka kuma lura da shi ba ma Al-Bassam ba, ka koma cikin Subulus Salam. Imamu San'ani galiban in ya ce ma ga ra'ayin zahiriya haka yake tafiya ya bar shi, baya cewa komai akai, saboda ba zai taɓu ba. Eh, haka man ake yi, haka ake yi. Eh, wallahi haka ne, wallahi haka ne, haka aka ɗauke shi. To a hankalin Allah da littattafansa da hannun mu yake iya zuwa kansu, za mu ringa zuwa ana karantawa in Allah ya yarda. Yanzu ba ga ɗaya mun fara ba, to mu ci gaba. Ina so ne mu karance tarjamar yau, so ne ma mu karanta kuma mu yi Bulugul Marami. Malam ice mana fata'arrada bidhalika li sukhtil wilati, saboda wannan kiyayya da sharri na malaman zamaninsa sai gamu da fushin masu mulki. Fa'amilu ala idha'ihi, suka yi diyan da suka yi wajen cutar da shi, wa ibadihi wa nafihi wa muharabati kutubihi wa tamziqiha. Bal mala ya ce kai ka bar wannan magana ma, zahabu ila ab'ad min zalika, sun ƙetare iyaka sun je zuwa ga abin da yafi ƙarfin ma ya ga littattafansa ko ƙin karanta su, shine fa ahraqu kutubahu alaniyatan, suka ƙona littattafansa a gaban kowa ana gani, aka kwaso mar da littattafai aka ƙona. Ibn Hazm ya ce fa in tuhriqul qirtas lam tuhriqul lazi tadammanahu al qirtas bal huwa fi sadr. Ice in kuka ƙona takaddu ba ku ƙona abin da ike cikin takaddun ba, yana cikin ƙirjina.
Da shi nake yawo, in hau abin hawa na da ilimina, in sauka da ilimina, kuma zan mutu abin ne ni da shi. Ice kun gaba ni fa ban da wani matsala da su. Sun sani wallahi ni malami ne na yankan shakku. Matsala ta kawai rana ce wadda ta bullo ta yamma. An saba daga gabas take bullowa, ni sai na taso daga yamma. Shine matsala ta da su kawai. Ka san me yake so ice? Kawai dan ni ba dan mazhabarsu ba ne suka yi min haka. Kawai. Malam, idan ka karanta siyasar ita zuwan kanta, zuwan ma malikiyar Andalus. Malikawan da suka yi ma wannan abin, ka karanta zuwan malikiya Andalus, tun daga nan za ka gane akwai matsala. Ai kafin malikiya a Andalus wani mazhabi ne? Mazhabin Imamul Auza'i ne a Andalus. Suka zo suka shiga jikin masu mulki ta ƙarfi aka kore mazhabin Imamul Auza'i. To shi kuma bayan malikiyar ta kafu, kai akwai fa wa'anda suke cewa har tabarruki ake da atharu Malik. Ƙwarai kuwa, zuwa ce rigar Imam Malik ne a jika in an sha za a warke. Shi kuma ya zo ya rayuwa yana masa raddi. Ka san akwai matsala ai. To shi ne fa suka yi ma wannan abu. Eh? Eh, ba za a ƙyale shi ba. Ba za a ƙyale shi ba. Mala ya ce shuyukhuhu wa talamizuhu. Malaman Ibn Hazmin dawa da ɗalibansa. Za daga cikin jahilcin da jahilai suke masu son zagin Ibn Hazmin, za ka ji suna cewa ba shi da malami, ba shi kai da malamai. Ai bai da malamai, da kansa yake karatu kaza, shi yasa kaza kaza. Wani da ya faɗa haka, da na lura da yadda yake ƙaddara Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah al-Harrani. Kuma kowa ya san mu ma muna ƙaddara Ibn Taymiyyah, malamin mu ne, muna alfahari da shi. Amma kakan shigo wa mutum ta wani gu. Da na ga yadda yake ƙaddara Ibn Taymiyyah, ya ce min Ibn Hazmin bai da malamai, sai na ce ka kawo min duk malamin Ibn Taymiyyah ɗaya, zan siye shi da malaman Ibn Hazmin 10. Ina nufin in ka kawo wani malamin Ibn Taymiyyah, to ka jira nan baka na Ibn Hazmin 10, sai ka ƙara kana Ibn Taymiyyah ɗaya, sai in kama 10, mu ga wa zai ƙare. Shi ma bai ƙara ya bar zancen, shi ne dai mutumin naku. A to su ce ma malami ne kai, su ce al-imamul auhad. Za mu ji ai maganganun malamai a kansa. Malam ya ce ƙara Ibnu Hazmin ala Abi Umar Ahmad bin al-Husayn, daga cikin malamansa Abu Umar Ahmad bin al-Husayn, wa Yahya bin Mas'ud, wa Abil Khiyar Mas'ud bin Sulaiman al-Zahiri, wa Yunus bin Abdul Qadi, wa Muhammad bin Sa'id bin Sa'i, wa Abdullahi bin Rabi' at-Tamimi, wa Abdullahi bin Yusuf bin Nami, wa ghairihim, da wasunsu. Wa rawa anhu, ga kuma ɗalibansa ko, wa rawa anhu Abu Abdullahi al-Humaidi. Za mu zo mu karanta littafi aqida ta Humaidi, to ɗalibin Ibn Hazm ne. Abu Abdullahi al-Humaidi sahibu Jadwatul Muqtabis, fa aksaru ruwayata anhu, ya yawaita ruwaya a gare shi, saboda shi Abu Abdullahi al-Humaidi ɗalibi ne irin na kusa da ya makale wa Ibn Hazmin, to ya yawaita ruwaya daga gare shi. Kama rawa anhu bil ijazati Suraih bin Muhammad bin Suraih al-Maqburi, yayi ruwaya daga Ibn Hazmin da ijaza, amma an gane, fakana khatimatu man rawa anhu. Wa nashara ilmahu bil mashriqi waladuhu Abu Rafi', ya yaɗa iliminsa a mashriq, Ɗansa Abu Rafi', yana da ɗa Abu Rafi', shi aka fi sani ma. Wasu daga cikin malamai suna cewa hatta wasu ma a masail a Muhalla Abu Rafi' ne ya ƙarasa su. Ana tare da ni? Wannan kuma kaga tana ƙaryata wata magana da mun taɓa tattauna ta da wani bawan Allah, yana cewa Ibn Hazm yana cikin wai al'ulama ul'uzzab wanda suka mutu wai ba su yi aure ba. To kaga wannan ba haka ba ne. Ibn Hazm yana da 'ya'ya, har an ambata 'ya'yansa sun kai huɗu, maza uku da kuma mace guda ɗaya, wanda a tsatsanta ne aka samu wannan Abdurrahman da muka yi magana ɗazu. Kama rawa anhu ibnahu, ka gani? Kamar yadda ƴaƴayensa guda biyu suka yi ruwaya daga gare shi, Abu Usama Yaqub wa Abu Sulaiman al-Mus'ab. In ka hada da Abu Rafi ba guda ukun ba kenan? In ka ciko da macen kuma ba huɗu ba kenan? Wa mimman talammaza lahu al-waziru al-imam Abu Muhammad bin al-Maghribi, shi ma ɗalibinsa ne, waziri ne Abu Muhammad bin al-Maghribi, Abu Muhammad bin al-Maghribi. Sahibahu sab'atu a'wamin, ya kasance da Ibn Hazmin yana karatu a wajensa tsawon shekara 7. Sami'a fiha julla musannafatihi, a wannan shekaru 7 ɗin sai da ya ji daga Ibn Hazmin kusan gaba ɗaya littattafan Ibn Hazmin. Wastamarrat qira'atuhu alaihi ba'du aqwalil ulama fihi. Yanzu kun ga wannan tsanar da aka yi wa Ibn Hazmin, amma bayan rasuwar Ibn Hazmin sai da aka samu wasu dauloli wa'anda da mazhabin zahiriya ma suke hukunci. Ko ba gane ba? Sannan bayan rasuwar Ibn Hazmin sai da aka yi wata mazhaba sunanta Hazmiya. Hazmiya, an gane? Kamar yadda ake cewa Malikiya, Hazmiya shi kuma. Eh, haka ne, haka ne. Ba'du aqwalil ulama fihi. To bari mu ji me malamai za su faɗa. Imam Zahabi ya yi maganganu akan Ibn Hazmin, akwai maganganun da ba na tare da shi, duk da ban kai in ce ba na tare da shi ba ko, amma dai ni dai ba na tare da shi akai. An gane? Akan maganganun. Eh, kamar yadda ya yi irin wa'annan maganganun akan Al-Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, shi ma kuma akwai maganganun da ya yi a kansu, su ma ba na tare da shi a kai. To, ya ƙulu Zahabi, malam ya ce Imamu Zahabi malaminmu ne fa, teku ne Imamu Zahabi, albaharu ne shi ma almuhitu sajjaj. Ana tare da ni? A yanzu nan da nake muku magana babu littafin da nake so na mallaka kamar littafuka guda biyu. Tarihul Islam wa Wafayatul Mashahiri wal A'lam na Imam Zahabi, musamman mai mujalladi 52. Sai kuma Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an na Imam Ibn Jarir At-Tabari. Kuna jin fa sunan malamai, a gurin su fa ake karatu fa. Na a ina ka ganshi? A ina? Wanne? Tarihul Islam ko dubu nawa? Kai ya fa yi sauƙi. Me a amma mujalladi na? A to mai 50 ɗin fa na gan shi fa an kafa musta'amali sakan na taya aka ce 500,000. To a 500 ɗin ma fa kan gobe in ɗan kewayon ɗan gara ganin sa hankali na ya ɗan yi daɗi. Sai aka ce ai mai shi ma ya ƙara zuwa ya nemo kuɗi ya dawo musu da 500 ɗin na ya karɓa abinsa. Na? Eh, akwai wanda in ɗan rashi ya same shi sai ya ɗau littafin sai kai kasuwa ya siya. To sai ana samun su saka sai ka siya.
Allah ya kiyashe mu sai da littafi. Daga cikin littattafan da nake so, wa'annan su biyun dai su suka tsayan a rai. Ina so in samu Al-Bahrul Muhit Sajjaj fi sharhi sahihi Muslim ibn al-Hajj, sahihi Muslim ibn al-Hajjaj na al-Ethiopi. Ya kai 2.1 abu miliyan. Amin malam, amin. Amma ka san ina jin farkon buga littafin, ina jin ko al-Ethiopin ne da kansa ko wani ne, kyauta aka ringa ba da shi, amma yana fita kaɗan kaɗan. Mujalladi kaza in ya fita a raba ɗalibai, mujalladi kaza in ya fita a raba ɗalibai. Na? Ba'du aqwalil ulama. Ba'du aqwalil ulama fi, wasu daga cikin zantukan malamai cikin Imam Ibn Hazm. Ya qulu Zahabi, Imam Zahabi yana cewa fi Tazkiratul Huffaz, a yana faɗa yana siffanta Ibn Hazm, ya ce Ibn Hazm rajulun min al-ulama al-kibar. Kaji mutum ne daga cikin manyan malamai. Fihi adwatul ijtihadi kamila, yana da kayan aiki na ijtihadi cikakku. Ko ba gane ba, mujtahidi ne tam, cikakke, ghairu naqis. Yace taqa'u lahu al-masail muharrara wal masail alwahiya kama yaqa'u li ghairihi. Yakan samu, kamar yadda muka faɗa, yakan samu tuntuɓe a wasu guri kamar yadda yake faruwa da kowa. Wa kullu ahadin yu'khazu min qawlihi wa yutrak. Kowa ana ɗaukan maganarsa kuma ana ban masa illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da zaman faɗi wannan maganar ba, to maganar Imamu Malik ne. Imam Malik ya ce wa ma minna illa raddun wa mardudun alai. Babu wani a cikin mu face yana wa wani raddi ana ma. To dan me zaka zagi Ibn Hazm wa yawa Imam Malik raddi? A dama man ya fi su sanin ma, kai kama yi wannan maganar ma. Ya fi su na sanin malikiyar ma. Kaga wa'annan wa'anda suke faɗar hakan, su kuma za ka tadda su sun wa Imamu Abu Hanifa raddi. Da Maluku da Abu Hanifa waye gaba da wani? To sasi wa Abu Hanifa raddi su hana a yi, kuma ba fa taɓa shi ba fa, ni ba fa taɓa shi muke cewa ba. Aimar raddin kuma fa ba wai shi aimar raddi ba, a kawo ta fahimtarsa a ce a'a, fahimtar Maliku a nan ta saɓawa nassi kaza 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 kaza, saboda haka daidai ɗin kaza ne, maganar Maliku ba daidai ba ce ba, shi muke magana. Ƙwarai kuwa, har sahabbai suna wa raddi wallahi. Ƙwarai. Sun yi wa Bilal raddi da ya ce ya halatta a layya da zakara, sun man raddi sun ce ba za a yi ba. Eh? Wa? A, to amma da shi da ba so nake mu tattauna mas'alar ba, sanda aka zo tattauna ta za ka gane in yana da hujja ko bai da ita. Amma abin da muke cewa, ga ra'ayin Bilal ba nasi, ga ra'ayin Maliku ba nasi. To sai wani ya hana ka kai wa Maliku raddi a daidai lokacin da ya yi raddin maganar Bilal. Da wani hankalin yake so ka fahimce shi? Ba fa cewa muka yi a ajiye su Maliku a gaba ana musu raddi ba fa, ku gane maganar da muke yi. Kun za akwai 'yan sharri fa, za su je su ji karatun nan su mana sharri. Misali muke bugawa, kuma wa'anda suka san ni, ku da kuke tare da ni kun san ni, kun san ina zuwa in ajiye wani malami ina man raddi ni ba na yi.
Kawai ga abin da muka fahimta, gwargwadon ɗan abin da Allah ya fahimtar da mu shi za mu faɗa. Ka fahimci ya saba maganar wane, ya saba maganar wane, mu dai ba ruwanmu. Ga abin da muka fahimta tsakaninmu da Allah. To mu ci gaba. Ya ƙulu fihi Abu Hamid Al-Ghazali, ga Abu Hamid Al-Ghazali ice wa qad wajadtu fi asma'illahi ta'ala. Kai ka ji ga mutumin, wannan ma raddi ne ga mutumin. Abu Hamid Al-Ghazali ice wa qad wajadtu, tabbas ni na samu, fi asma'illahi ta'ala, dangane da asma'ullahi ta'ala. Wannan tauhidi ne ko ba tauhidi bane? Aqida ce rubutu a cikin asma'ullah ko ba aqida bane? Ice to na samu kitaban, wani littafi, allafahu Abu Muhammad, da Abu Muhammad bin Hazmin ya rubuta, ya dullu ala izami hibzihi, yana nuna ƙwari da girman haddasa, wa sailani zihnihi, da kwaranyar ƙwaƙwalwarsa, yanda ƙwaƙwalwarsa take kwaranyo da ilimi. A kawai zai ka tarar da wani bulkumi wai al'aqidatu awwalan ya ibn Hazmi. Akwai abin mamaki ba da takaici. Ka kalla abin da malamai ba suke faɗa. Ka san ka je ka sami a Kitabu Hajjatul Wada na Imam Ibn Hazmin, wanda Daru Ibn Hazmin suka yi mara aiki. Me kuke ta tattaɓa rikodin ɗin nan ne? Wanda Daru Ibn Hazmin suka yi masa aiki. Ana tare da ni? Muhaƙiƙin ina bayani na littafin da girman littafin da matsayinsa. Rubutu ya sunansa Kitabu Hajjatul Wada. Abin da ya ɗora kansa tun daga fitar annabi hajjinsa na bankwana da zuwansa da dawowarsa, da abin da aka rawaito ingantacce sai ya zube ma shi a wajen. Malamai suka ce ba a samu rubutu akan hajjin manzon Allah kamansa ba. To shi wannan malamin muhaqqiq ɗin da ya zo, in ka je ka ga waye, yana bayanin girman littafin ici Imamun Nawawi mai Riyadus Salihin. Kun ga yadda nake girmama Nawawi ai ko? To Imamun Nawawi ya ce in ishara da Imamun Nawawi baya son Ibn Hazm, saboda haka ba za ka taɓa ganin sa yayi hujja da maganar Ibn Hazm ba. Ice amma saboda girman littafin, shi kansa Nawawi sai da ya ambaci littafin. Ko ba ga gane ba? To. Eh. Wacce lamiya? Eh, wani yayi sharhin Lamiyatu Ibn Taymiyya.
Inda aka saba sai ya ce
To kaga wannan insafin ma shi ma ba a wa Ibn Hazm. In an kawo fahimtarsa da ta saba wasu, ya kamata kai bayanin me manhajinsa, me yasa ya saba musu, amma ba a yi. A ƙwarai kuwa. Eh.
Yana gama cajin kuɗi da wanda zuwa da yana gama ya san zai
Okay.
na kawai sai ya ce idan wannan bayan ya ce kuma ba cewa ya ba wa littafi sunan kayan ruwa.
A ƙwarai kuwa, ana jahili ne zai kokwanton wani. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya kamata a nemo min sharhin nan. Eh to a nemo mini shi, a nemo min shi. Ƙwarai ƙwarai ya kamata a nemo.
Yadda nake ganin suna ana ganin
A Malam Mubashir, ai ba kai kaɗai ba, yawanci da haka ake kallonsa.
Wai ya ce hannunsa.
Eh. To mu ɗauka ma Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah, Ibn Taymiyyah na wannan zamanin, ya faɗa wai wani ne ya ce wai, ni ban sani ba, ban gani ba, kuma ina karanta rubutun Uthaymin, duk da Uthaymin yana da rubutu mai yawan da ni ban isa a ce ko wani yanki mai yawa na karanta ba, na dai karanta abin da na karanta. Wai Uthaymin ya ce wai Ibn Hazmin hannunsa a haka yake. To mun yadda hannunsa a haka yake, jira yake a faɗa ko? Mun yadda. To akan me yayi hakan yake jira a faɗan? Sai ka tafi wajen Ibn Kathir a cikin Albidaya, zai gaya ma dalili. Kariya ce yake ba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ci gaba. Malam ya ce ya ƙulu tilmizuhu al-Hafiz Abu Abdullahi Muhammad bin Futuh al-Humaidi. Ɗalibinsa, ɗalibin wa? Ibn Hazmin. Abu Abdullahi Muhammad bin Futuh al-Humaidi. Yanzu wani zai ƙara gama zage ma Ibn Hazmin, amma sai ka ji yana hujja da Imam al-Humaidi. A to ai bai ma san shi ba, bai san alaƙar zama da Ibn Hazmin ɗin ba. To ƙolan Ibn Hazmin ɗan ƙolo ne a gaban Ibn Hazm. Humaidi. Za mu karanta aqida littafin tauhidin sa. Wani daga ɗaya daga cikin malamanmu aka je aka ce masa ai wani ya ce ai kaza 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 akan Ibn Hazm, maganan mutumin. Sai malamin, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisin garin nan, sai ya ce to ai Ibn Taymiyya ma gun Ibn Hazmin ɗin yake zuwa ya kwaso. Shi fa wanda yake wannan maganar yadda yake bin littattafan Ibn Taymiyya, shi wannan malam ya ce to ai shi ma Ibn Taymiyya a gun Ibn Hazm ne yake kwasowa. Shi yasa daga cikin malamai wasu ke cewa Ibn Taymiyya ya ɗalibin Ibn Hazm ne. In ka kalli salon da tafiyar ai ɗaya ce malam, bambancin su kawai Ibn Taymiyya yana kiyasi, Ibn Hazm baya yi. A ƙarya ne mana. Wayan ana faɗa da yan bid'a da ahli sunna, zahiriya ba ke koma a kafe. Eh, zahiri kawai. In ba ya ga zai su taɗi kawai wallahi. Shi yasa wata rana Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rama, a cikin Fathu Zil Jalali wal Ikram ya zo wata gaba ya tattauna wata mas'ala. Ba guɗe ba ma, kai gurare da yawa ma ya sha faɗa cewa inda fa baka da matsala shine ka tsaya a zahirin nas, zahiriya kawai, to nan ne ba ruwanka da matsala. Ice amma in ka tafi abin da ba zahiri ba kai kwashe-kwashe, yace matsalar duk ka gama bayani sai a ce waye faɗa haka a ina. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa malam. Duk abin da ba shi ba sai kai bayani in an je gurin Allah. To mu ci gaba. Ga ɗalibin Ibn Hazm ice ma ra'ayna mithlahu fi majtama'a lahu min adh-dhaka'i wa sur'ati al-hifz. Ba mu taɓa ganin irin Ibn Hazm ba cikin abin da Allah ya haɗa masa na ƙarfin ƙwaƙwalwa da saurin hadda. Wa karamun nafsi wata dayyun kai, da kuma mutunta kai da mutunta waninsa. Ina da mutunta kansa da mutunta mutane da kuma addini, ma'ana akwai ibada. Wa ma ra'aitu man yaqulu shi'ra, ban taɓa ganin wanda yake Ya iya waƙa alal badihati daka yanzu izubo ma waƙa ba asra'a minhu, cikin gaggawa kamar shi. Yanzu nan malam zai iya waƙe ma abu. Ka san daga cikin abin da aka yabi Aisha radiyallahu anha ita ma ƙwarewa wajen waƙa. Wa qala Izzuddin bin Abdussalam, ma ra'aitu fi kutubil Islami, ban taba gani ba a littattafan musulunci mithlal Muhalla, kamar littafin al-Muhalla. Ban taba gani ba, in ji Izzuddin bin Abdussalam. Libni Hazmin, ta Ibn Hazmin, sai ce wal Mughni li Shaykh al-Muwaffaq. Ban taba gani ba daga Muhalla ka biyo bayan ta dawa al-Mughni. In kana son ka ba su ruwa su rasa yanda za su yi da kai, ka ringa karanta Muhalla da al-Mughni. Idan ka koma cikin Siyaru A'lamin Nubala, Imamu Zahabi ya kawo wannan maganar ta hanyar Izzuddin bin Abdussalam, ya ce abin da Izzuddin bin Abdussalam ya faɗa haka yake. Ice na ukunsu kuma in ban manta ba, ice Alistizkar na Ibn Abdulbarr. Malam, in kana neman fiqhu, malamin nan da ya rasu kwanan nan, malamin Abu Ishaq al-Huwaini, an tambaye shi dangane da ilimin hadisi, me yasa mutane suke gudawa ilimin hadisi? Sai ce saboda shi ilimin hadisi kaza kaza ya bayanin sa. Sai ce shi kuwa fiqhu zaka iya zama faqihi na yankan shakku in ka karanta littafi ko huɗu ko biyar, ya ce ne a ciki ya ambata da Muhalla, ya ambata da Al-Mughni, wanda kafin sa Izzuddin bin Abdussalam ya faɗa, a Imamu Zahabi ya tabbatar da haka. Wancan kuma Ibn Abdul Barr, za ka tabbatar da teku ne in kana karanta Al-Istizkar da At-Tamhid. Idan Allah duk waɗanda suke zuwa ɗin nan ana magana suna mana iskanci, kana jin suna ambata wa'annan littattafan? Amma dai sun sani ba sa karantawa. To mu ci gaba malam. Allah ya taimake mu, ya agaje mu, mu sami littattafai kuma mu ringa karanta littattafai. Mu'allafatuhu, rubuce-rubucen Ibn Hazm. A Ibtalul Qiyas, rubutunsa na farko da aka kawo Ibtalul Qiyas, rushe qiyasi, wa ra'ayi da hujja da ra'ayi, wa taqlid da taqlidanci, wa ta'lil da ta'lil. Mai at-ta'lil shine wai duk abin da Allah ya ce ayi sai an gano wai me yasa Allah ya ce. Ibn Hazm ya ce ina ruwanku? Allah ya ce a daina shan giya dan tana bugawa ne, dan me? Ina ruwanka? Allah ya gaya ma dalili ne kawai, haramun ce giya, giya haramun ce. Kuma dan Allah ba kwa gano matsalar da ake gamuwa da ita wajen ta'alil din. Yanzu ka zo ka ce ai an hana shan giya ne saboda tana bugawa. Kwatsam sai aka samu wani shi kuma Allah ya sa giya ba ta bugar da shi. Sai aka tambaye ka, to tunda ba ta bugar da shi, alhukumu ya duru ma illatihi, ya sunansa, wujudan wa adama. To yanzu kenan tunda shi ba ta bugar da shi, shi ya je ta sha kenan. Ka ce a ba zai sha ba, kenan shi ba dan tana bugarwa aka hana ba. Allah ya saka da alkhairi. Wai wani malami ya karanta Allah ya ce a daina kaza, wai sai wani ya ce mai wai me hikimar hakan? Sai malamin ya ce hikimar shine an ce mu daina, mu daina, sai Allah ya ba mu aljanna, shine hikima. Kawai babu. Eh. Allah ya saka dakta da alkhairi. Wai Dakta Ahmad rahimahullah. Eh, wai wani ya zo ya ce masa annabi ya ce an ga tsaga a kashi. Wai me hujja, me dalilin da annabi zai ce in an ga tsaga a kashi? Dr. Ahmad ya ce Shi annabi ko ubanka ice a kashe shi za a yi ba tsaka ba. To amma ka ga wata kuma abin nan kuma an matsa botarin ko za ka ji shi yana yin ta'alil ɗin shi ɗin ana nemo me yasa kaza. Kuma wani lokacin kai magana wai sai su ce ma to Allah yana abu ba hikima ne, cewa ne baya yayi abu ba hikima, ba haka na faɗa ne, bai faɗa ba. Tunda bai faɗa ba ina ruwanka? Sai mun nemo, ina ruwanka? Na?
Lokacin sa
Na?
Yanzu da Salma wani zai ke tambaya ya ma ake su zo ta ji abin da tambaye shi.
Yawwa, eh, ya zo aka yi taimar bankaɗa bankaɗa ba. Kuma in ka kalla sahabbai za ga ba sa wa annabi haka, wai ya ce a yi kaza, wai ice wai su ce wai me hikima. Ka kalla akan kilili da ya musu magana sun tambaye shi me hikima, kawai daina suka yi. Ka kalli a yaƙin Khaibar ne da ya ba Aliyu tuta, ice ka tafi kar ka juyo har Allah ya baka nasara. Da ya tafi Aliyu ya matsa ya fara tafiya kuma yana so ya tambayi annabi. Eh, to kuma annabi ya ce kar ya juyo, to bai juyo ba, a haka ya ƙwalla kira yake tambayar annabi. Bai tambayi annabi da ya ce kar ka juya, ce to saboda me ba zan juyo ba, me hikima? To haka Ibn Hazmin da yan zahiriya ba su yadda da haka ba. Ka san me yasa kuma ba su yadda da haka ba? Ai at-ta'lil, nemo illa, shine tubalin ginin farko na yin kiyasi. Saboda ai sai an gano illa sai a ce to wancan ma irin illan ne, to a yi kiyasi a haɗa su. Ka gane? To mu ci gaba. Littafi na biyu, al-ijma'u wa masailuhu ala abwabil fiqh. Wannan littafin nasa zakarahu al-Humaidi wa Ibn Khallikan sun ambace shi. Sai littafi na uku, al-ihkam fi usulil ahkam. Wannan ɗazuma na ambata muku shi. Wannan duniyar da mausu'ar da Ibn Hazm ya tafi ya ban mana kenan a cikin usulul fiqh. In kana so ka ga inda aka ragargaje ƙiyasi, ka je nan. Wata ran Usman bin Affan ni kadai ina zaune ina karanta al-ihkam fi usulil ahkam, yana ɗebo maganganun masu ƙiyasi yana raddi. Kawai sai ya zo kan gabar wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu, sai ya zubo duk maganganunsu da suka faɗa cewa ƙiyasin a nan Allah ya ce kar ka ce iyayenka kash, sai suka ce to kaga wannan yana nufin haramun ne ka dake su, tunda wanda aka ce kar ka ce mar kash, ai min babi aula kar ka dake shi, wannan ƙiyasul aula kenan. Sai suka ce 'yan zahiriya, idan kun ce ƙiyasi haramun ne ba daidai ba ne, kuna nufin ya halatta mutum ya daki iyayensa kenan? Da ya gama kama maganar su, ka san Ibnu Hazm sai ya kama maganar ka da hujjojinka. Wallahi ni kaina kawai na ce ta yau fa an ritsa malam ba hujja. Wallahi malam da ya war'e musu wata warwara, saura kaɗan ne kabbara a masallacin, ni kaɗai wallahi. Ice ai kwata-kwata ma wanda zai faɗi wannan magana bai ma fahimci ayar ba ma. Ice ka koma farkon ayar ka karanta ta, za ga Allah ya ma umarni da ihsani ga iyayenka. Ice dukansu kuma kishiyar ihsani ne, wanda ya daki iyayensa bai musu ihsani ba. Yi musu ihsani yana lazumta kar ka dake su, to wannan ne ya haramta dukansu. A nan gun ƙwace aka yi kakkace da su uf. Ya ce da a ce dangane da iyayenka ba a faɗa ma komai ba, ba wata magana akan iyaye sai kawai karkace da su uffin, to wallahi ya halatta ka dake su, dan ba a hana ka dukansu ba, uffin aka ce. Amma a wani gurin an ce ka kyautata musu, wa bil walidaini ihsana, har a cikin ayar ma, to wannan yake wajabta kuma kar ka dake su. Wai kuna gane wani lokacin saɓaninsa da su, za ga abin da suka faɗa ɗin shi ma haka ya faɗa, amma shi ya ce Allah da manzansa sun yi bayani ba ma buƙatar ƙiyasi, su kuma sun ce ba su yi ba, ƙiyasi zami.
To da Allah, wanda ya tafi ya nemo ma aya da hadisi wajen hukunci da wanda ya loda ka akan kiyasi, dan Allah wanne yafi? An rawaito fa a wajen Imamu Ahmad fa hadisi mursali, hadisi da'ifi fa ya fi kiyasi fa. Kai yanzu mai matsayin hadisi da'ifi hujja da shi a wajenka? To Imamu Ahmad ya fi mutunta hadisi da'ifi mursali akan kiyasi. Shi yasa kuma za a ga ai zahiriya sun fi haka da mazhabin Imamu Ahmad. Da wuya ka ga wai 'yan zahiriya suna yi wa 'yan Hambaliya raddi. To mu ci gaba. Al-akhlaq wasiyar. Al-akhlaq wasiyar shi kuma wannan littafin nasa littafin gyaran zuciya ne. Shi yasa daga cikin sunayen al-akhlaq wasiyar shine dai ake ce da shi mudawatun nufus. Malam, in kana so ka gane sharrin da ake wa Ibn Hazm, ka karanta irin wa'annan littattafai, ka ji tawadu'u da wara'u da zuhudu. A cikin wannan littafin ne ce da ka yabe shi gara ka zage shi. Yace saboda in ka yabe shi zai iya jin daɗi, hakan ya lalata masa aikinsa. Idan kuwa wataƙin ya yi ma aikin kenan. Ice wataƙila kuma ka yabe shi da abin da bai ma aikata ba kuma ya ji daɗi. Ice to kenan an yi ƙarya ina jin daɗi. Ice in kwa ka zage ni, ko dai na cancanta ka zagen sai ka zage ni, to sai na gyara abin da ya jawo min zagin. Ko kuma haka kawai don cin zali ka zage ni, ice to sai ka a share min zunubai na sakamakon zagin da kai mun. To shine ba yake faruwa ga masu zagin sa. Yi mana. To mu tafi. Na biyar, asma'ul khulafa'i wal wilati wa dhikru madadihim. Shi ma littafinsa ne. Asma'us sahaba war ruwati, shi ma littafinsa ne. Wannan na? Eh, ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa. Asma'us sahabati war ruwati. Asma'ullahi ta'ala. Asma'ullahi ta'ala. Kaga bi fathi tib. Wannan asma'ullahi ta'ala kaga shine wanda Abu Hamidul Ghazali yake magana kenan ko? Annubzatu fi ahkamil fiqh zahiri, ko kuma annubaz fi ahkamil fiqh zahiri. Hakaza al-ismul matbu fi Misr sanata kaza kaza. Haka sunan yake, haka sunan aka ike a bugun da aka yi a Misr a shekara ta 1940 bi tahqiqi Sheikh Zahid Al-Kautsari wa fihi khata. A cikin wannan a sunan akwai kuskure fil unwani, a unwani was sawab, abin da yake sunan daidai annubzatul kafiya. Kuna ganewa kuwa? Wannan shine sunan daidai din, annubzatul kafiya fi usuli ahkamid din, wa huwa kitabuna haza, shine wannan littafin namu na gaban mu. An gane? Annubzatul kafiya fi ahkamil fiqh zahiri. An gane? Eh? Wanne? Na farkon ba kuskure ne, amma haka aka buga da shi. Kamar littafin Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal ne ai. Wasu muhaqqiqun din daga baya suka ce kuskure ne, ba alfisal ba ne ba, alfaslu ne fil milal wal ahwa'i wan Nihal. Kamar ɗauƙul hamama ne, shi ma a aikin da Daru Ibn Hazmin suka yi masa suka ce sunan na sosai ɗauƙul hamama wa dillul ghamama fil ulfati wal ullaf. Na tara, ashabul fitya min as-sahaba wa man ba'dahum Ala maratibihim fi kasratil fitiya. Na 10, izharu tabdilil yahud wan nasara littaurati wal injil. Na 11, al-imama was siyasa. Kuna lura ku kusan ba inda bai rubutu ba. Na 12, al-imama wal mufadala. Na 13, al-isal ila fahmil khisal. Wannan ma littafin babu al-isal. Galiban zaka ji yana faɗa a cikin littafin al-Muhalla, zai ce mun yi bayani filla-filla na wannan mas'alar fi kitabin al-isal, a cikin littafin mu al-isal. Gaskiya dai a iya sani na babu. Aljami'atu li hamli shara'i'il islam fil wajibi wal halali wal harami was sunnati wal ijma'. Shi yasa wasu ma suke cewa wai ita fa al-muhalla fa muktasar ne na al-isal. To ita shikenan yaya al-isal din yake? At-taqrib bi hadd al-mantiq wal madkhal ilayhi. Mun ambaci wannan ku. At-talkhis wat takhlis fil masail an-nadhariyyati wa furu'iha allati nassa 'alayha fil kitabi wala allati la nassa 'alayha fil kitabi wala fil hadith. Mu ƙara karanta at-talkhis wa takhlis fil masail an-nadhariyya wa furu'iha allati la nassa 'alayha fil kitabi wala fil hadith. Al-jami'u fi sahih al-hadith. To ga wani kwando kuma na ingantattun hadisai. Menene? Na 17 nan. To mu je na 18. Jamharatu Ansabil Arab. Jamharatu Ansabil Arab nasharatu Darul Kutub al-Ilmiya. Darul Kutub al-Ilmiya na Beirut su suka buga shi suka yada shi. Jawami'us Sira, Jawami'us Siratun Nabawiyya, ai kun sha ganin sa a hannuna. Nasharatu Darul Kutub al-Ilmiya Beirut shi ma. Risalatun fi Fadlil Andalus. Risalatun fi Fadlil Andalus. Ya rubuta littafi akan falalar Andalus. Sharhu Ahadisul Muwatta. Sharhu Ahadisul Muwatta. Malam ina ma littafin na yana nan. Na gaya muku na ga kuma ban san ba ko wannan daban wancan ma daban. Al-imla fi sharhil Muwatta. Tawqul Hamama fil Ulfati wal Ullaf. Tawqul Hamama wa Dhillul Ghamama fil Ulfati wal Ullaf. Bugu mai kyau na wannan littafin shine Daru Ibn Hazm. Shi kuma littafi ne Malam Mubashir da ya yi shi akan soyayya da 'yan soyayya. Na? Me? Wai Malam Abdurrahman ya ce ya dace mutum ka ya aure, to sai ku je ku fansu da kai da Malam Lawan. Ya dace mutum da kai ma ban manta da kai ba. Oye. Ɗauƙul Hamama wa Dhillul Ghamama ko fil Ulfati wal Ullaf. Malamai suka ce me yasa ya sa wa littafin wannan suna?
Ɗauƙul hamama, in ka kalli kurciya za ga tana da wani ado a nan. Wannan adon yana fita a ce an yi ruwan sama ya wanke shi babu shi, kullum yana nan. Sai ce wa zillul ghamama, da kuma inuwar gajimare. Inuwar gajimare tana tabbata? Yanzu tana nan, an jima babu. Gajimare hadari ya zo ya yi inuwa, tabbatacciya ce? A nan da minti 3 ma za ta iya barin gurin. To yana so ya nuna ma ne soyayya kala biyu ce. Akwai mai tabbatuwa, akwai wadda kuma kawai fisha take wucewa. An gane? Saboda haka ɗauƙul hamama wa zillul gamama, zan yi ma magana ne a cikin soyayya mai tabbata da wadda ba ta tabbata, fil ulfati, cikin soyayya, wal ullaf, da 'yan soyayya. Mu ci gaba. A nan nawa muke ne? To ga alfasul fil milal wal ahwa'i wan Nihal. As-sadi'u war radi'u ala man kaffara ahla at-ta'wil min firaqil muslimin. Al-faslu fil milal wal ahwa'i wan Nihal. Al-faslu fil milal wal ahwa'i wan Nihal littafin aqida ne. Kai, daga cikin abin da ɗazu na sun gaya ma raddi ga mutumin, idan ka koma cikin fatawa, majmu'ul fatawa, kai ba majmu'ul fatawa, fatawar lajnatid da'ima, ba su ne manyan malaman sunna ba na wannan zamanin ƙarƙashin jagorancin Bin Baz? Za a ga da yawa in za su ba wa mutum shawara na littafin aƙida da zai karanta don ya fahimci ɓata na ƙungiyoyin ɓata, suna wasu lokutan ma alfasul fil milal wal ahwa'i wan Nihal suke fara ambata. Wani lokacin ma shi kaɗai za su ce na karanta, suna cewa usika bi qira'ati alfaslu fil milal wal ahwa'i wan Nihal li Abi Muhammad. Kawa kaji wani ya zo ɗan kuci ku ba mu, wai yana gaya Ibn Hazm wai al-aqidatu awwalan ya Ibn Hazm. Ana tare da ni? Mu ci gaba. Na muke ne? Risalatun fi fadlil Andalus, alqira'atul mashhura fil amsar. A gani ko ilmul qira'at ko ta qasidatun fil hija, kashful iltibas, za a tuna asiri. Almujalla, almujalla, ba kuna jin almuhalla ba? To ai ita sharhi ce na almujalla. Shi yasa ai za ku ji ni in zan faɗa almuhalla ina cewa yawwa, almuhalla fi sharh almujalla bil hujaj wal athar. Almujalla wa huwa almatn alladhi amila alayhi sharhan sammahu bil muhalla, shine matanin da yawa sharhi ya sa masa almuhalla. Almuhalla bil athar fi sharh almujalla, kalli fi sharh almujalla bil ikhtisar. Ka gane me nake so ku gane? A taƙaice, a ina ibaza kaya? A cikin al-isal. Waje za wasu suke cewa ita al-muhallar kamar ya rairayo ta ne daga cikin al-isal ba. Al-muhalla fa kai, al-muhalla ina jin tawa ta Daru Ibnu Hazm mujalladi ina jin 17 ta Daru Ibnu Hazm. Eh? Na?
Ita ma ka taya ta 350. Ta Daru Ibn Hazm. Ta Daru Ibn Hazm. Eh, a ina? Rubutun Ibn Hazmin kuma? Eh. A nan ne ka ganta. Eh. To ka san ai da bambanci mai yawa. Waccan 80,000 da wani abu, wannan 300,000 da wani abu. Eh, waccan tasa ba, mujalladi 7 ce ko 8. To ana tare da ni? Malam ya ce Maratibul Ijma' shi ma yana nan mujalladi 1 ne. Nasharatu Darul Kutubil Ilmiya, na wani Daru Ibn Hazmin. Masailu Usulil Fiqh, Ma'rifatun Nasikh wal Mansukh. Wai kuna kuwa lura kuwa? Eh, Muntaqal Ijma' wa bayanuhu, An-nasaihu al-munjiya min al-fada'ih al-mukhziya wal qaba'ih al-murdiya min aqwali ahli al-bid'i. Ka kalli fa da Allah, wai wannan ake cewa wai al-aqidatu awwalan. Eh, nuqatul urus fi tawarikh al-khulafa. Nuqat kenan. Me na gaban? Kamar ya abun nan yayi wani goge ko? Eh? Menene? Nakal Islam? Ban san shi ba. Wa ghairu zalika min al-kutubi rasail, da wasu littattafan ma ba waɗannan ba. Eh? Ai a ciki kun ji ya ambaci at-talkhis li wujuhi at-takhlis, akwai wasu da yawa bai ambata ba. Wa ghairu zalika min al-kutubi war rasail, na littattafai da rasail, risaloli. Wafatuhu, rasuwar Imam Ibn Hazm. Rasuwar wa? Imam Ibn Hazm, Allah ya masa rahama. Wa kanat wafatu Ibn Hazm fi layla. Ibn Hazm ya rasu ne a cikin dare. Lillailataini baqiyata min shahri Sha'ban. Darare biyu da suka yi saura na Sha'aban, kenan 27 idan Sha'aban ɗin lokacin mai 29 ne, in ya cika kuma 29. Sanata 56 wa 400, shekara ta 400 da nawa? Da 56. Shekara ta 456. Waƙila innahu tuwfiya fi Mint li, sunan na garin nasu da wuya ko? Fi Mint Lishim. Wa hiya qaryatun kanat malikan lahu, kai mulkan lahu, haka ne? Wa hiya qaryatun kanat me? Ya taɓa mulki a gun kenan. Wa kana yataraddadu ilaiha, idan aka matsa marcan yake guduwa. Kama zakara Ibnu Khallikan, kamar da Ibnu Khallikan ya ambata. Allah ka ji kan Imam Ibnu Hazm, Allah ka yi masa rahama, ka yafa kusakuransa. Allah taɓa-taɓan Ibnu Hazm, Allah ka nuna mana ka sa mu kauce musu. Allah ka amfanar da mu iliminsa. Allah ka haɗa mu da Ibn Hazmin a barzakh tare da manzon Allah, ka haɗa mu a aljanna da Ibn Hazmin tare da manzon Allah. Allah ka san muna son Ibn Hazmin saboda yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu karanta Bulugul Marami.
Na?